واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau a wannan masallaci nawa mai albarka insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Asabar 1 ga watan Jumadal Akhira, wata na shida a lissafin kalandar addinin Musulunci, hijira shekara 1447, daidai da ashirin da nawa ne yau? November da biyu ko? 22 ga watan Nuwamba 2025. Muna gode ma Allah, muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahamansa ya mana jagora abinda muke karantawa. In ba manta ba, har yanzu muna cikin littafinmu na Al-Mukhtasar fi Sharh Arkanil Islam, kuma kusan wannan shine darasi na 41 a babin aikin hajji. Satin da ya wuce ba mu samu damar gabatar da karatu ba saboda abinda aka yi na muhadara ko? Malam yana mana bayani akan ayyuka da ake a ranaku na aikin hajji. Mun tsaya a daidai ma yuf'alu yawmal Eid. Za mu tashi gabar da yake magana akan tambihatun ala a'mali yawmil Eid a shafi 170. Wasu daga cikin tunatarwa da faɗakarwa game da ayyukan da ake a ranar Idi. Kun ga bayani ya gabata me ake a ranar. To akwai kuma wasu abubuwa muhimmai da malam zai tsokaci a kai. Ina fatar mun gane. Sai ce a'malu yawmal Eid yaf'aluha al-hajj murattabatan ala nahwi tali. Ayyuka da ake a ranar Idi, shi mai aikin haji ana son ya yi su ne a jere kamar yadda zai faɗa mana haka. Ina fatar mun fahimta, kamar yadda ya zo a haka. Na farko, ana son abu na farko da ya kamata mutum ya fara gabatarwa shine rami jamratil Aqaba, ya fara jifa na babban jamra, shine jamratul Aqaba, wannan da yake hanyar zuwa Makka. Fahimna? Shi aka fi so a fara da shi. Na biyu, zabuhul hadi, shine yanka abin hadaya, in kana alayhi hadiyun, idan wanda yake akwai hadaya a kansa ne, mai tamattu'i kenan da wa da mai kiran. Sannan abu na uku da ake so ya zo shine alhalaq, aski aw taqsir ko saisaye, shine abu na uku da ake so ya biyo baya. Sannan na huɗu shine tawaful ifada was-sa'i ba'dahu. Tawaful ibada ifada, wanda shi suke kira tawaful ziyara. Na fatan fahimta, wannan shine sunansa na biyu, tawaful ziyara. To sai tawafi na ifada, wanda shine babban rukuni na aikin haji a ranar. Waɗancan duka da jifa da yanka da aski duka wajibat ne na aikin haji, amma tawaful ifada rukunun ne min arkanil haji, wanda in babu shi babu aikin haji gaba ɗaya. Sauran kuwa ana iya yin, akwai kafara da zai iya gyara su. Ina fatan mun fahimta. Sannan wasa'yu ba'dahu, da kuma yin sa'ayi a bayan tawaful ifada, liman baqiya fi haqqihi sa'yun, ga wanda akwai ragowar sa'ayi a kansa. Me mala yake nufi da wannan cewa ga wanda akwai sa'ayi a kansa? Tawaful ifada sa'ayi a bayansa wajibi ne. Ina fatar mun fahimta, sa'ayi a bayan tawaful ifada wajibi ne. Amma mai aikin hajji na kirani da ifrat, idan yayi sa'ayi a wajen tawaful qudum, to shi yin sa'ayi a bayan tawaful ifada ba wajibi ne a kansa ba.
Shine abin da malai yake nufi. So idan ya riga ya yi sa'ayi a can, ba sai ya yi a nan. To da ya ce liman baqiya fi haqqihi sa'yun kenan, misali wanda yake kirani ko abin nan ifradi kuma bai yi sa'ayi ba tare da tawaful qudum, to a nan dole ya yi sa'ayi tare da tawaful ifada. Amma idan ya riga ya yi sa'ayinsa tare da tawaful qudum wanda muka faɗi na farko, shine tawaful wurud ko tawaful tahiyya, a nan ba dole ba ne sai ya yi sa'ayi a bayan tawaful ifada. Ina fatar mun fahimta. To wannan shine ma'anar liman baqiya fi haqqihi sa'yun, ga wanda akwai sa'ayi a kansa. Shi mai tamattu'i kam wajibi ne a kansa yayi sa'ayi a bayan tawaful ifada, wannan wajibi ne sai yayi. Amma mai iqrani da mai ifradi ba wajibi ba ne matuƙar yayi a lokacin tawaful qudum. Ina fatar mun fahimta. Malam ya ce fal mashru', abin da yake shari'a, abin da shari'a ta halatta, wal afdal, kuma abin da yafi daraja yafi dacewa, an tu'adda ala hadha tartib, a gabatar da waɗannan ayyuka a wannan tsarin. A fara da jifa, sannan yanka, sannan aski, sannan ɗawafi. Ina fatan mun fahimta. A yi su a wannan tsarin shi yafi dacewa. Amma fa in qaddama ba'daha ala ba'din, inda zai gabatar da wani sashi akan sashi, malai ce jaza zalik, ya halatta hakan, babu laifi. Wala haraja alaihi, kuma babu na laifi a kansa. Ina fatan mun fahimta. Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lamma su'ila yawma idhin, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka tambaye shi a ranar Idi, shine yawma idhin, shine yawmul Eid, da aka tambaye shi an shay'in ko ma su'ila yawma idhin, shine ba a tambaye shi ba a wannan rana ta Idi, an shay'in, ga wani abu, uddima, wadda aka gabatar, wala ukhira ko ukhara ko qaddama wala ukhara, ko ba haka ba ne? Qaddama wala akhara, an shay'in qaddama wala akhara. Babu wani abu da aka tambaye shi a ranan wanda aka gabatar ko kuma aka jinkirtar, illa qala, sai ya ce if'al wala haraj, ka je kai babu laifi. Wani zai zo ya ce ya Rasulullah, na fara yin yanka kafin na yi jifa, Annabi ya ce je ka, babu komai. Wani zai ce na yi aski ya Rasulullah kafin na yi yanka, Annabi ya ce if'al wala haraj. Ina fatan mun fahimta. Duk abin da aka tambaye shi a ci waɗannan wanda aka fara gabatarwa a kai, ko da ba shi ba ne na farko, sai ce babu komai. Ina fatar mun gane. Na'am. To abin da malai yake so nuna mana shine yin ki a wannan tsarin shi yafi, amma da mutum zai gabatar da wani akan wani kuma babu laifi. Fahimna? Yace na biyu at-tahallulul awwal, tahalluli na farko, ma'ana kwance ɗamara na farko kenan, ko ba haka ba ne? Eh, kwance niyya na farko. Wa huwa adh-dhabhu alladhi yubihu, adh-dhabhu ne ko, alladhi yubihu lil muhrim kull shay'in hurrima alayhi bil ihram illa an-nisa. At-tahallul al-awwal, tahalluli na farko, wa huwa adh-dhabhu, shine yanka. Adh-dhabhu ne ko? Haka ne yake a wajen ku? Na mu je haka, bari mu gani. Na shine aikin da yake halatta wa mai harama komai, hurrima alaihi, wanda aka haramta masa, bil ihram, a lokacin da ya harama ya ɗauki niyyar aikin haji, illa nisa, sai mata. Shi wannan yahsulu bi fi'li shay'ain, tahalluli na farko yana tabbata ne da aikata abu biyu, min thalathati ashiya, a cikin abu uku. Ina fatar mun fahimta. Na farko, ramyu jamratil Aqaba, jifan babban Aqaba, wal halaqu aw taqsir, da kuma aski ko saisaye.
Wa tawaful ifada, da kuma tawaful ifada, wasa'yu, da sa'ayi, liman baqiya alaihi sa'yun, ga wanda akwai sa'ayi a kansa wanda ya saura, ma'ana mai kirani ko mai ifradi da bai yi ba a lokacin tawaful qudum. Malam ya ce fa idza qama bithalithil mutabaqqi, idan ya gabatar da cikon na uku wanda ya saura, almutabaqqi minhuma, wanda ya saura a ciki, falaqad tahallala tahallul athani, to a nan yayi tahalluli na biyu, wa halalahu kullu shay hatta nisa, komai ya halatta masa har matan. Kenan tahalluli nawa ne a aikin haji? Akwai at-tahallul al-awwal, akwai at-tahallul athani. Tahallul al-awwal, idan mutum yayi jifa, yayi yanka, yayi aski, yayi at-tahallul al-awwal. Matukar bai tawaful ifada ba, har yanzu duk abubuwan da aka haramta masa a baya na yin su yanke farce da shafa turare da waye da waye da muka karanta a baya, mahzuratul ihram, da ya gabatar da waɗannan abubuwa a ranar Idi sun halatta a wajensa, amma banda saduwa da iyalinsa har sai ya yi ɗawaful ifada. Da zarar ya kawo cikon ƙarshe shine ɗawaful ifada, in ya yi ɗawaful ifada ya yi sa'ayi ga wanda yake yin tamattu'i, to a yanzu ya yi tahallul thani, yanzu komai ya halatta a wajensa har iyalinsa. Ina fatar mun fahimta. Amma in ya tahallul awwal kafin ya tawaful ifada, a nan dan yayi sauran abubuwan bai yi laifi ba, amma banda me, banda saduwa da matarsa. Ina fatar mun fahimta. Abu na uku, me ya zo abin akwai alamar tambaya a kai, da haka za mu Mala ya ce wala la yujzi'u fil hadi illa ma yujzi'u fil udhiya. Babu abin da yake halatta yake isarwa game da dabba da za a yi hadaya sai irin abin da yake isarwa game da dabbar da za a yi layya. Da haka irin qualities ɗin da ake buƙata a wajen dabbar hadaya shi ake buƙata a wajen dabbar me hadaya. Ƙa'idojin iri ɗaya ne. Bi an yakuna qad balagha as-sinna al-mu'tabar shar'an, ya zama ya kai shekaru da shari'a ke la'akari da shi. Akwai as-sinnul mu'tabar. Su wane ne as-sinnul mu'tabar? Na farko huwa 6 ashhur lit-ta'an. Aƙalla abin da ya shafi tumaki, tinkiya da rago, kada ya gaza wata shida, wata shida. Wa sana lil ma'iz, akuya mai shekara guda, ko ba shi wani akuya mai jan nan ko da ake faɗa. Wa sanatani lil baqar, sannan saniya sai ya cika shekara 2. Wa 5 sinina lil ibil, raƙumi kuma sai ya cika shekara 5. Wannan ita ce ƙa'ida. Haka yake alayya, haka yake ma a wajen me hadaya. Inda kawai aka samu sassauci wajen rago ne da tinkiya, shine shari'a annabi ya mana sauƙi cewa daga wata 6. Da haka duk dabbar da a rago ko tunkiya da ta kasa wata 6 ba za a layya da ita, kuma ba za a hadaya da ita ba, kuma ko an yi bai yi ba. Wannan ita ce ƙa'idar. Ko ka yi bai yi ba, ka dai ci balangu, ka ci tsire, ka more, amma ba layya ka yi ba. Ina fatan mun fahimta. Wannan ita ce ƙa'ida kawai. Sannan ƙa'ida ta biyu, wa an yakuna saliman min al'uyub, ya zamanto kubutacce ne daga dukkan wani aibi, lafiyayye ne bai da wata illa. Kalmarad, kamar rashin lafiya, ba buƙatar dabba mara lafiya alayya, haka nan a me a hadaya. Wal haram, haka nan tsufa, ba a buƙatar tsohuwa. In ta tsufa ai ba wani tasiri da za ta yi, ta ƙanjame, ba nama ba mai. Ina fatar mun fahimta. Wal hazal, da kuma abin nan ƙanjamewa, shine ramammiya wacce ba ta da mai. Wal awar, da mai ido ɗaya, ba a buƙatar mai aibi mai ido ɗaya. Wal ama, ba a buƙatar makauniya wacce ba ta gani.
Wal araj, ba a buƙatar gurguwa. Albayyin, wanda gurguntakar ya bayyana, ana ganin ɗingishin zahiri, to duka wannan illa ne. Ba a yi alayya, haka nan ba a yi a ina? A hadaya. Wa dhahabu shay'un min al-atraf, da tafiyar wani daga cikin gaɓoɓinta, a ce ta rasa wata gaɓa a jiki, ta rasa kunnenta gaba ɗaya, ko da guda ɗaya ne, ta rasa ƙafa ko ta rasa wani ɓangare na jiki, to kaga tana da illa. Ko ƙashon ne suka ce in har abin da ya cire ya kai 1/3, nan ma ba za a yi ba. Ina fatar mun fahimta. To duka waɗannan abubuwa su ake la'akari, both layya da me da hadaya. Saboda lada kake so. To shi kuma Allah, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ai wasil'atullahi ghaliya. Hajar Allah, aljanna kake so, gafara kake so, rahama kake so. To hajar Allah kuma tana da tsada. Ba zai yiwu ba kawai ka ɗauko abin da ka ga dama ka bayar. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum bi'akhidhihi illa an tughmidu. Za ka yi sadaka, za ka yi kyauta, sai ka zaɓi abin da baka so. Kai ma ka san wannan ciwa-ciwa ce ai. Duk abin da za ka bayar sadaka ko kyauta, in ji Allah, in dai lada kake so, ka ba da mai kyau, ka ba da abin da kake so. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ba sai hadaya ko layya ba, duk abin da ya zama na alkhairi da ihsani na yau da kullum, to kana son Allah ya baka lada, ka ba da mai kyau. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wannan ita ce ka'idar Allah kawai. Ma za ka yi kyauta sai ka zaɓi abin da ya fi muni, sannan za ka bayar saboda baka da kirki, kuma kana son a baka lada. Kuma har in ba a ma godiya ba ma ka ce wane ka mishi kyauta ma bai ce ba ko ya gode ba. Sai ka ban mummuna abu kuma na gode ma saboda me? Dan me zan gode maka? A ba zan gode ma ba. Ina fatan mun fahimta. Allah ma ba zai gode ma ba, da haka ni ma ba zan gode ma ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Tunda Allah ma ba zai gode ba, ni ma ba zan gode ba. Matsala ta huɗu, Malam ya ce miqdarul hadiyil wajib, gwargwadon abin da yake na hadaya wanda ake yin na wajibi alal mutamatti'i wal qarin, ga wanda yake hajjin tamattu'i da wanda yake yin qirani, shine sha, aƙalla akuya guda shi yake isar masa. Tujzi'u an wahidin faqat, wannan akuyar guda tana isarwa ga mutum ɗaya shi shi kaɗai. Ina fatan mun fahimta. Aw sub'u badana, ko mutum bakwai a raƙumi guda. Aw sub'u baqara, ko mutum bakwai a saniya guda. Haka yake a layyama, mutum bakwai za su iya sayan saniya su yanka, provided ta cika wannan shekara 2 za su yi layya da ita. Haka nan a wajen hadaya, mutum bakwai suna iya su haɗa kuɗi su sayi saniya su yi hadaya, ko mutum bakwai da raƙumi guda. Amma idan akuya ce ko tinkiya ko rago, wannan mutum ɗaya da guda ɗaya, a nan ba a haɗaka. Ina fatan mun fahimta. Wannan ita ce ƙa'ida. Haka ƙa'idar take a layya, haka ƙa'idar take a hadaya. Sai dai a layya kawai shine ɗaya ɗaya Allah ya baka, sai ka yi niyya da kai da iyalinka duka, ko ba haka ba ne, duk ka sa su a ciki. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce mallam yajidil hadi. Matsala ta biyar, wanda bai samu hadaya ba, bai samu abin da zai hadaya da shi ba, fa alaihi siyamu thalathata ayyamin fil hajj. Wajibinsa shine zai azumi guda 3 a lokacin aikin haji. Wa sab'atun idza raja'a, sannan zai azumi 7 idan ya dawo ila alihi, zuwa iyalinsa, ya dawo gida. Sannan wa yajuzu an yasuma thalathata ayyam, wannan kwana ukun ya halatta ya azumce su fi ayyami tashrik, a ranaku na bayan sallah guda uku ɗin nan, su ne ayyamu ma'adudat. Wadhkurullaha fi ayyami ma'adudat sunansu, ko ka kira su ayyamu tashriq, ko ka kira su ayyamu ma'adudat.
Ko ka kira su ayyamu Mina. Wannan duk sunayensu ne. Fahimna? Wa hiya al-hadi ashara wa thani ashara wa thalithu ashara min dhil hijja. Dukansu dama annabi su ne cikon kwanaki na ranakun Idi. Manzo ce yawmu Arafa wa yawmun nahri wa ayyamu tashriq iduna ahlul Islam. To su ne ranakun idin dama. Wannan ya zo li hadithi Aisha wa Ibn Umar, da hadithin Aisha da Abdullahi bin Umar radiyallahu anhum, qala lam yurakhas fi ayyami tashriq an yusamna. Annabi bai yi rangwame ba, bai yi sauƙi ba, bai yi sassauci ba ga wani yayi azumi a waɗannan kwanaki guda uku na bayan babban sallah, 11 da 12 da 13. Annabi bai yarda ba, bai yi sassauci ga sauƙi ga wani ya azumce su ba, illa liman lam yajidil hadi, sai ga wanda bai samu hadaya ba. To shi kam annabi ya mashi sauƙi ko da a waɗannan kwanakin yayi azumin sa. Ina fatar mun fahimta. To kaga wannan shine exceptions, al-istithna din, exception to the general rule. General rule shine ba azumi a ayyamu tashriq. To amma kowane general rule yana da exceptions. So one of the exceptions shine wanda yake da carry over na azumi 10. To kaga an ce 10, uku a Makka, bakwai in ya dawo gida. Ina fatar mun fahimta. To shi ka annabi ya mashi sauƙi, in ya samu ko da a waɗannan kwanaki ukun sai ya azumin sa kawai dan ya huta. Sai malam ya ce wa yajuzu an yasumaha qabla dhalik, ya ma halatta yi azumin kafin ayyamu tashriq din. Ina fatar mun fahimta. Ba'da ihramil umra, bayan ya riga ya sauke ihrami na umara. Lakin la yasumuha yawmal eid, sai dai ba zai yi a ranar idi ba, wala bi Arafa, kuma ba zai a Arafa ba. Nan ne kadai ranakun da ba a yarda ba yayi, ko ranar idi ko ranar Arafa. Ina fatan mun fahimta. Saboda ai shi ya riga ya san capacity sa cewa dama ba shi da abun hadaya, da haka ba dole sai ya jira bayan sallar ba. Ina fatan mun fahimta. Shine abin da malam yake so ya faɗa. Tunda ya riga ya tabbatar ba shi da abin da zai hada, kawai sai ya fara azumin sa tun kafin ranar ma. Amma ya zama bayan me? Bayan ya riga ya sauke umara, a wannan period da ake zaman jira a tafi aikin haji. Ina fatan mun fahimta. In ya samu dama a waɗannan kwanakin, especially yanzu da ake tafiya je a yi ta zama, to kaga ai sai ya yi kayansa kafin yawmut tarwiya da za a fita zuwa Mina a fara aikin haji. Ina fatan mun fahimta. Kawai ranaku biyu da ba zai yi ba shine ranar Arfa. Annabi bai yarda ba wanda yake Arfa, yake aikin haji kuma yake tsayuwan Arfa, ya yi azumi. Ina fatan mun fahimta. Kamar yadda ya haramta yin azumi a ranar Idi. Da haka waɗannan ranaku ba za a yi ba. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an sawmil idain, saboda annabi ya hana azumi a ranar Idi ta ƙaramar sallah da babbar sallah. Duk sonka da azumi ba za ka yi ranar Idi, ko azumin kafara ce ba za a yi ba. Ina fatan mun fahimta. Ba za a yi ranar Idi ba, dole a haƙura a sha azumi. Ina fatan mun fahimta. Ko kafara ce ba za a yi. To kaga kafara ma ba za a yi ba, balle wannan dama compensation ne ko fidiya ce za ka yi, biya wani abu ne wanda ka rasa. Wa naha an sawmi yawmi Arafa bi Arafa. Haka nan annabi ya hana yin azumi ranar Arafa a Arafa. Amma wanda baya Arafa fa yake gida sai azumin sa, shi kan wannan kafara ce ta shekara nawa ma, shekara 2. Fahimna? Muna roƙo Allah ya sa mu dace. Malam ya ce abu na biyar, ma yuf'alu fi ayyami tashriq, abubuwan da ake yi a ayyamu tashriq, ranakun gyaran nama. A tashriq asali suka ce yana nufin gyara nama, don waɗannan kwanakin ne ake gyara nama, a busar da su, a yi preserving nasu. Shine a tashriq in preservation ne. Yadda ake preserving naman a lokacin saboda a kai su ga waɗanda suke mabukata. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa ake kiran ranakun ayyamu tashriq. Sannan zaka kira su ayyamu Mina saboda zaman Mina da ake yi.
Sannan zaka kira su ayyamu ma'dudat, sune sunan da Allah ya sa musu da kansa a Qur'ani. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Kwanaki ne lissafaffu ƙididdigaggu ƙwaya uku ne in ji Allah. Da haka ka kwashi gara ɓasar ka ni benefitin daga cikinsu kafin su wuce. Ya faɗa haka ne don ya yi encouraging namu cewa kai fa abin da za ka yi domin ba fa su da yawa. Just 3 days ne, in suka tafi fa sun tafi sai wata shekara. Kuma ba garanti ba ne cewa za ka sake ganin su. Sai Malam ya ce ayyamu tashriqi kama sabaqa, waɗannan kwanaki kamar yadda ya gabata da ake kira ayyamu tasdiq tashriq, hiya al-yawmul hadi ashara والثاني عشر والثالث عشر من شهر ذي الحجة. Sune ranar 11 da 12 da 13 na watan Zulhijja, watan 12 a musulunci. Wa ma yuf'alu fihi ma shay'an, abinda ake a cikin kwanakin nan abu biyu ne in ji malam. Abu biyu ake yi. Wahuma sune na farko almabitu bi Mina layali layali tilkal ayyam, kwana a Mina, Mina ba na Naija ba fa, na Makka. A dararen waɗannan kwanakin a kwana a Mina, ina fatan mun fahimta. Malam ya ce wal mabitu bi Mina layali ayyami tashriq wajibun min wajibatil hajj. Bayani ya gabata. Kwana a Mina kuwa a waɗannan darare na ayyamu tashriq dole ne, wajibi ne cikin wajibai na aikin haji, wanda in mutum ya rasa kaga akwai fidiya a kansa. Sai malam ya ce fa man lam yabit biha, duk wanda bai kwana ba a Mina min ghairi uzrin, kuma ba tare ba da wani uzuri, bai da wani uzuri karɓaɓɓe na shari'a, fa alaihi dam, dole sai ya zubar da jini. Haka sai ya biya fansa, zai yanka me? Zai yanka dabba a matsayin fansa, a matsayin compensation. Wal qadarul wajibu fil mabit, gwargwadon abin da yake zama dole game da kwana a Mina, huwal mukthu, shine zama, wattawajudu bi Mina, da kuma ainihin wato samun kai a Mina, mutum ya zauna a can ya zama yana wajen. Ina fatan mun fahimta, ma'ana a same shi a nan mu'zamul layl, a mafi yawan dare. Ba sai ya yi complete night din ba, amma at least ya yi aƙalla rabi ko 2/3 na daren, shine mu'zam din. Ina fatan mun fahimta, ya zama an same ka a can mafi yawan lokacin daren kana can. Ma'ana ba dole bane a fara daren tun daga farkonsa har ƙarshe da kai, amma ya zamanto mafi yawan ɓangare na dare ya same ka a wajen. Fahimna? Shine mu'zamul layl. Qadrul imkan, gwargwadon iko, saboda akwai uzurin da especially mahajjata sun sani ranar idin nan lokacin tawaful ifada ka dawo Makka, wasu kafin su sake komawa Mina, ranar ne dama alhazai suke cin kwakwa. Ina fatar mun fahimta. Sawa'un min awwalil layl aw min akhirih, ko a same ka mafi yawan dare daga farkon daren ka kwashi lokaci mafi yawa, ko a ƙarshen daren a same ka ka samu lokaci mafi yawa. Ina fatar mun fahimta. Falau nazala ila Makka awwalal layl, da mutum zai iso Makka a farkon dare, thumma raja'a, sannan sai ya dawo Mina. Ina fatar mun fahimta. Qabla nisfil layl, kafin rabin dare ya dawo, kaga ya samu mafi yawan dare. Farkon dare ya same shi a Makka, amma kafin rabin dare ya iso. Ina fatar mun fahimta. To kaga at least zai samu mafi yawan dare a Mina, wannan ya tsira. Ina fatar mun fahimta. Aw ghadara Mina, ko mutum ya bar Mina ba'da nisfil layl, yana Mina tun farkon dare, da rabi da dare ya wuce rabi sai ya bar Mina. To wannan shi ma fala haraja alaihi, shi ma babu laifi a kansa.
Me yasa? Li'annahu qad ata bil wajib, saboda ya zo da abin da ake buƙata na wajibi, an same shi a mafi yawan dare a Mina. Mun fahimci maganar? Yawwa. To kaga ba lalle ne sai ka kwana daga farkon dare har ƙarshen dare. Inda wani uzuri zai kama kana Minan daga farkon dare, bayan rabin dare wani dalili ya sa ka bar Minan, wannan ba kai laifi ba, gobe sai ka dawo. Ina fatan mun fahimta, ka ci gaba. Ko kuma a'a, farkon daren ya same ka a Makka, amma kafin rabin daren ka iso Mina, ka ƙarasa daren a can, shikenan. Ina fatan mun fahimta, ka yi abin da ake buƙata. Kaga musulunci akwai sauƙi da yawa. In kaga mutum ya takuru, to shi ya takura kansa ko? Eh, wa ma ja'ala alaikum fi dini. Abu na biyu da ake a ayyamu tashrik shine ramyul jimari thalath, jifan waɗannan jamra guda uku wanda ake kira jifan shaiɗan ko fi tilkal ayyam. Wa waqtur rami, lokacin jifan kuma fiha a cikin waɗannan kwanaki yana farawa ne ba'da zawali shams, bayan gushewa rana daga tsakiyar sama. Da haka ana fara jifa ne bayan sallar azhar, bayan zawal, lokacin azhar kenan. Ina fatan mun fahimta. Da haka ba a zuwa jifa sai bayan zawali. Da haka wanda ya je jifa kafin zawali, kaga shi bai yi a lokacin sa ba, sai ya sake. Fahimna? Saboda lokacinsa na shari'a shine bayan zawal. Yasa mafi yawanci ba ƙaramin jiki ake je ba, saboda lokacin rana ya taki. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce fayarmil jamrata sughra. A waɗannan ayyamu tashrik mutum zai fara da jifa na jamra ƙarama. Kaga a ranar Idi wacce ake jifa? Aqaba ake jifa. To amma ranar 11, 12, 13 su ukun duka ake jifa. Kaga amma a ranar Idi ita ɗaya guda ɗayan babbar kaɗai ita ake jifa ta hanyar Makka. Malam sai ce zai fara da ƙaramar. Wa hiya ab'adul jamarat an Makka, wacce ita ce tafi nesa daga Makka. Kaga ita ce daga shigowa wajen jamrar da aka fara karo da ita daga Mina, ko ba haka ba? To kaga ita ce tafi nesa da Makka. Wallati tali Masjidul Khif, wacce take kusa da Masjidul Khif, sunan masallacin da ke kusa da wajen. Yarmiha bi sab'i hasayat, mutum zai jefi wannan jamra da duwatsu guda bakwai, muta'aqibatin, masu bin juna, wahida ba'da al-ukhra, ɗaya a bayan ɗaya. Wa yukabbiru ma'a kulli hasa, sannan zai kabbara a lokacin jifar kowace tsakuwa. Mun faɗi cewa kada tsakuwar girmansa ya wuce ƙwayan gurjiya ko wake ko gyaɗa, saboda shi yasa kaga malam ya ce muta'aqibat, su bi juna ɗaya, one after another, ba yadda wasu suke, wani zai dunkula bakwai ɗin, wasu 21 ma gaba ɗaya da zai yi guda uku zai watsa ya haɗa da zagi, saboda shi fahimtarsa shaiɗan ne a wajen, da haka bari ya kashe shaiɗan ya huta ya more. Ya manta cewa ibada ce yake. Allah ya sa mu dace. To sannan kowace tsakuwa in zaka jefa zaka ce Allahu Akbar, sannan ka jefa. Ina fatan mun fahimta, shine zaka yi kabbara tare da kowace tsakuwa, kana yin kabbara kana jefawa. Malam ya ce thumma yataqaddamu qalilan, sai mutum ya ɗan yi gaba kaɗan bayan ya gama jifar. Fa yad'u bima ahabba, sannan ya roki Allah abin da yake so, min khairi dunya wal akhirah, na alkhairin duniya da lahira, hasabal istita'a, gwargwadon iko, saboda waje ne na amsa addu'a. Da haka bayan ka gama jifa na farko sai ka ɗan yi gaba kaɗan, ka koma gefe kar wani kai kuma ya jefe ka. Kaga za ka zama shaiɗan ɗin kenan na wani wani wallahi wani jefe ka zai. Shi yasa ba a so mutum ya rinka kutsawa ka je gaba gaba. Kasa akwai ƴan ganin ƙwaƙwaf da masu abin nan, ƴan karambani. Shi yana son sai ya je har inda wannan reservoir ɗin yake, wannan kewayen ramin wanda dutsen ke faɗawa ciki. Nan zai je ya tsaya tukuna ya Ya kama ya jefa. To kaga wani ko yana daga can, kai kuma zai jefe ka. Kaga ƙarshe za ka zama shaiɗan kenan ko? Mala ya ce bayan ka gama da ƙarama, thumma yarmi jamratal wusta, sannan sai ya je ya jefi jamra ta tsakiya. Dama as-sughra da al-wusta sai al-kubra ko al-aqaba. Ina fatan mun fahimta. Sai ka je ka jefi ta tsakiya, ita ma bi sab'i hasayatin muta'aqibat, ita ma da tsakuwa bakwai suna bin juna. Yukabbiru ma'a kulli hasa, za ka yi kabbara a lokacin jefa kowane tsakuwa. Thumma ya'khudhu dhata shimal, sannan sai ka yi ta gefen hagu. Fa yaqif, sai ka tsaya, shi mai hajji sai ya tsaya mustaqbil alqibla, yana fuskantar alqibla. Fa yad'u bima ahabba, shi ma ya roki Allah abin da yake so. Haka bayan kowane jifa, in kai na farko zaka tsaya kai addu'a, in kai na biyu zaka tsaya kai addu'a. Sannan sai ka je thumma yarmi aljamratal kubra, sai kuma ya je ya jefi jamra babba, shi ta ce jamratal Aqaba, ko ba haka ba? Ita ce babbar Aqaba, ita ma bi sabai hasayatin, da tsakuwa bakwai, muta'aqibatin, masu bin juna, ma'ana ɗaya bayan ɗaya, ba duka a lokaci guda ba. Yukabbiru ma'a kulli hasa, sannan mutum mai hajji zai kabbara a lokacin jefa kowace tsakuwa. To bambancin shine bayan ka gama jifar jamratal kubra, thumma yansarif wala yaɗu ba'daha, kawai sai ka juya ka tafi. A bayan ka gama ta ukun ba za ka tsaya ka yi addu'a ba. Da haka za ka yi addu'a bayan ka jefi al-sughra, za ka yi addu'a bayan ka jefi al-wusta. Idan ka je ka jefi al-kubra ko al-aqaba, kana gamawa sai ka juya, sai ka koma masauki, ko ba haka ba ne? Ka jira gobe kuma. Malam ya ce wa tartibu fi ramyil jamarati thalatha, jeranta wannan jifan guda uku na waɗannan jamra, ka fara da ƙaramar, sannan ta tsakiyar, sannan babbar, wannan wajibun, dole ne. Fayarmi sughra awwalan, da haka mai hajji zai fara da ƙaramar jamra, thumma alwusta, sannan ta tsakiya, thumma jamratul Aqaba, sannan babbar. Ina fatar mun fahimta. Yin wannan jeren kiyan dole ne. Ina fatar mun fahimta. Wassalawatul khams, abu na gaba, sallah biyar, ayyamu tashriq, a waɗannan kwanaki guda uku na bayan babban sallah, tu'adda kullu salatin fi waqtiha, akan yi kowace sallah ce a lokacinta, biduni jam'in wa taqassur. Ina fatar mun fahimta. Ba a haɗawa, amma wa tuqsaru ruba'iyya ila rak'atayn, shine magana, afwan. Ba a yin jam'i, ba za a haɗa azhar da la'asar ba, ba za a haɗa magariba da isha ba, amma duk sallah mai raka'a huɗu akan ƙasarunta ta koma biyu. Da haka waɗannan kwanakin da ake zaman Mina, sallar azahar da la'asar da isha duk raka'a biyu ake yi. Ana fatar mun fahimta. Amma ba a yin jam'i. Jam'i ba wai a yi sallah tare ba, jam'u sala, a haɗa azahar da la'asar ko a haɗa magariba da isha. Malam ya ce idza atamma al-hajja, idan mai aikin hajji ya kammala ramyal jimar, ya kammala jifa na waɗannan jamra, ina fatar mun fahimta, fil yawmi Thani ashara, a rana ta 12, fa in sha'a, in ya so, ta'ajjala, to ya gaggauta, wa rahala min Mina, ya fice daga Mina ya koma Makka. Dama Allah ya ce faman ta'ajjala ko yawmaini ko fala ithma alai wa man ta'akhkhara, shi ma shikenan. Kaga shi yayi ta'ajjala, tunda shi dan ujila ne sai ya tafi abunsa. Aksari a Najeriya ujilan ake yi, ko ba haka bane?
Wa in sha'a, in kuma ya so, ta'akhkhara, to ya jinkiri, ya jinkirta. Fa bata biha, ya sake kwana a Mina lailata thalith ashara, a ranar a daren 13, wa ramal jimar thalath, ya sake yin jifan gaba ɗaya na waɗannan jamra guda uku, ba'da zawali, bayan zawal. Dama mun ce lokacin sai bayan zawal ko? Fil yawmi thalith ashara, a rana ta 13, kaga shi ta'akhkhara kenan. Malam sai ce amma wa ta'akhkhuru afdal, jinkirin shi yafi, jinkirin shi yafi, a jinkirta har rana ta 13 shi yafi, minat ta'ajjul, sama da gaggawa, a yi gaggawa a rana ta 12 a fice. Fahimna? Ya ce amma wal hajju mukhayyarun bainahuma, shi mai aikin haji an ba shi zaɓi, yana da choice tsakanin biyun, ya ga dama yi wancan, ya ga dama yi wannan, ko ya kwana biyun ko ya jinkirta ya kwana uku. Ya ce amma wala yajibu ta'khiru, to akwai yanayin da zai sa kuma dole ka kwana a ranar 13 ɗin, ka yi na 13. Jinkiri baya zama wajibi illa fi halati ghurubi shams, sai a yanayin da rana ta faɗi alal hajj, ga mai aikin haji, wa huwa fi Mina, yana Mina a ranar 12 ga wata, ka bari har rana ta faɗi ma kana Mina baka fita ba, to ya zama dole ka kwana ka yi na 13. A nan kan maganan kana da zaɓi bai taso ba. Kana da zaɓi ne in kai sauri ka fita kafin faɗuwar rana, amma in ka sake rana ta faɗi ma a cikin Mina, to kuma a nan maganan zaɓi bai taso ba, dole ka jira ka yi na 13 ɗin. Mun gane bambanci? To shi yasa da yawa 'yan Najeriya tserewa suke, ana gama na 12 dama kowa da jakansa zai fito yana zare ido. Yana gamawa kawai sai ya sha kwana, don kar la'asar ma ta yi kusan samun sa wajen, balle rana ta faɗi. Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe shine tawaful wada, ɗawafin bankwana. Bayan mutum ya gama wannan, kaga ya sauke aikin hajjinsa, kawai abin da ya rage sai ya dawo Makka kuma ya jira ranar komawa gida. Aikin hajji ya ƙare. Ina fatar mun fahimta. Malai ce yajibu alal hajji, wajibi ne ga mai aikin haji, idan taha min a'mali hajjihi, idan ya kammala aikin hajjinsa, wa arada an yughadira Makkatal Mukarrama, kuma yayi niyyar zai fice ya bar Makka mai daraja, ma'ana an riga an sa masa ranar da zai fita. Ina fatar mun fahimta. To duk wanda zai fita ya bar Makka, to wajibi ne an ya tsufa tawafal wada, ya je yayi ɗawafi na bankwana, sab'ata ashwaq, zagaye bakwai, bila sa'ayin, amma babu sa'ayi. Wannan ɗawafin shi ba a yi masa sa'ayi. Ɗawaful wada babu sa'ayi a tare da shi. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda manzon Allah ya faɗi a wannan hadisi na Imam Muslim cewa la yanfiru ahadukum, kada ɗayanku ya fice, ya fita daga Makka ya tafi annafar ko, hatta yakuna akhira ahdihi bil bait, har sai ya kasance ƙarshen alƙawarinsa, ma'ana ƙarshen aikinsa shine ɗakin Allah, shine wurin da zai je na ƙarshe. Da haka nan ne zai yi bankwana da Makka. Da haka da ya yi ɗawaful wada sai ya koma garinsu. Amma wannan ɗawaful wada ɗin duk da wajibi ne, amma ɗazu mun faɗi akwai istithna'at ko akwai exception. Shi wa yasqutu 'anil mar'ati al-ha'id wan nufasa. Ɗawaful wada yana faɗuwa akan mace mai haida da mai nifas. Idan mace ta gama aikin haji, lokacin da za su bar Makka sai haida ya zo mata ko nifas ya zo mata, to ita an yafe mata, ta tafi abinta ba sai ta tsaya ba. Ina fatar mun fahimta. Mace mai haida Da mai nifas, fatusafirani bila wada, su za su iya tafiyar su ba sai sun yi bankwana da ɗakin Allah ba. Illa an taharata, in taharata, sai in sun yi tsarki qabla mufaraqati bunyani Makka, kafin su bar gine-ginen Makka, kafin su bar cikin garin Makka, sai tsarki ya zo mata. To fa innahu yalzamuhuma, to sai kuma sai ta dawo ta yi ɗawaful wada. Kaga aiki ya same ta. To wannan yadda ake tafiya a rukunin nan, ba tafiyar ka ta kai kaɗai ba, kaga ai ba za ka samu wannan damar ba. Ina fatan mun fahimta. Amma ideally wannan ita ce ƙa'idar, cewa idan mace ta samu tsarki kafin fita daga cikin garin Makka, to za ta dawo. Amma in tsarki bai zo mata ba har aka fita daga cikin Makka, shikenan ya faɗi a kanta. Fahimna? Wasu sukan sa hatta mara lafiya wanda rashin lafiyansa ya tsanani ba zai iya ba, kaga shi ma wannan uzuri ne, sai ya tafi abinsa. Ina fatar mun fahimta. Allah ya sa mu dace. To matsala ta gaba wacce za mu kusan kwana a kanta in mun gama shine mulakhasu sifatil umara, taƙaitaccen bayanin yadda ake yin umara. Yanzu mun gama bayani akan ai a bayanai mun bayyana yadda ake aikin haji da umara da matsayin kowanne, har mun bayyana cewa aikin umara ma wajiba ce ko, especially ga wanda bai da halin zuwa hajji, to ya je ya yi umara. To ya ake yin umara? Na farko malam ya ce al-ihram. Dama rukunan umara mun karanta guda nawa ne? Guda nawa? Guda uku ne, da ihrami da ɗawafi sai sa'ayi ko? Malam ya ce ba'da tajarrudi min athiyab, bayan mutum ya tuɓe tufafinsa wannan ɗinkakke wanda muke sawa, ina fatar mun fahimta. Wa fa'ala ma yustahabbu fi'luhu, ya aikata abin da ake buƙata ya aikata inda ihram, a lokacin harama da aikin haji, mimma taqaddama dhikruhu, cikin abubuwan da bayaninsu ya gabata a baya, shine yayi wanka, ya yanke su farce da gashin jikinsa, su hamata da sauransu, duk yayi tsafta, ko ba haka ba? Malam ya ce yalbisul mu'tamiru libas al-ihram, mai umara zai saka tufafinsa na harami ko no, na harama da aiki, su ne wannan kwarjalle da kuma me da mayafi ko. Wa yanwi nusukal umra, sannan yayi niyyar aikin umara. Wa dhalika fil miqat, zai haka ne a miqati, miqati makani ko miqati makani ne ko zamani, makani ko. Ƙa'ilan zai ce labbaik Allahumma umra, labbaik Allahumma umratan, ya Allah na amsa kiranka, gashi na zo aikin umra. Thumma yuwasilu talbiya, sannan ya ci gaba da talbiya, labbaik Allahumma labbaik, rafi'an sautahu, yana mai ɗaga muryarsa, yana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har zuwa ƙarshe. Sannan bayan yayi wannan sai at-tawaf, sai ɗawafi, shine abu na biyu cikin aikin umara. Idza wasala Makka, idan mai umara ya iso Makka, dhahaba ila al-haram, zai wuce kai tsaye zuwa harami. Wa tafa haula al-ka'bati al-musharrafa, sannan yayi ɗawafi a zagayen ɗakin Ka'aba wacce take mai daraja, sab'ata ashwaq, zagaye bakwai. Mubtadi'an bil hajaril aswad, zai fara a daidai inda hajarul aswad yake, wa muntahiyan bihi, kuma a nan zai kammala. Da haka ana ake farawa, ana ake karewa. Ina fatar mun fahimta. In ka zagaya ka zagayo daidai nan, kaga ɗaya kenan. In ka sake zagayowa ka dawo wajen hajarul aswad, Biyu kenan. A haka zaka zagaya har bakwai. Fahimna? Da haka ana ake farawa, ana ake gamawa. Fa idza atamma tawaf, idan mai hajji ko mai umara ya kammala ɗawafinsa, salla raka'ataini khalfa maqami Ibrahim alaihi salam, sai ya je sallah raka'a biyu a bayan maqamu Ibrahim in ya samu dama, ko ba ka bane? In bai samu ba, duk inda ya samu a cikin Masjidul Haram babu laifi. Masjidul Haram ya samu ya yi sallarsa. Niyyar sallar dama raka'atai tawaf ne, raka'a biyu ne na ɗawafi, da haka sai ya je sallarsa. Sannan abu na uku shine as-sa'yu, sai ya je sa'ayi, shine Safa da Marwa. Wa yakhruju ila al-mas'a, sai ya fita zuwa wajen sa'ayi, shine mas'a. Fa yarqa safa, sai ya hau kan dutsen Safa. Wa yastaqbil al-qibla, ya fuskanci al-qibla. Rafi'an yadayhi, yana mai ɗaga hannuwansa sama, ko ƙa'ilan, yana mai cewa inna safa wal marwata min sha'airillah. Yace nabda bima bada Allahu bihi, haka annabi yace za mu fara da abin da Allah ya fara da shi. A ayar da mai Allah ya fara? As-safa. Da haka mu ma da Safa za mu fara. Thumma yaqul, bayan ya faɗi wannan sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. In karanta wannan a baya, Allah ya cika alkawarinsa, shine anjaza wa'adahu wa nasara 'abdahu, kuma ya taimaki bawansa, wa hazama al-ahzab wahdahu, sannan ya rusa rundunan kafirai duk shi shi kadai Allah. Yukarriruha thalathan, ana so ya maimaita wannan kalmar sau uku. Wa yad'u baina dhalik, yana yin addu'a a tsakani, a interval ɗin. In ya faɗa sau ɗaya sai ya tsaya ya addu'a, sannan ya sake faɗa, sannan ya tsaya ya addu'a. Ina fatan mun fahimta. Wa yaf'alu mithla dhalik inda al-marwa, zai sake maimaita irin wannan abun da ya akan Safa in ya iso Marwa. Wa dhalika fi kulli shawtin, a kowane tafiya, a kowane zagaye. Ina fatan mun fahimta. Mashiyan baina safa wal marwa, yana mai tafiya, zai normal tafiyansa a tsakanin Safa da Marwa, amma musri'an bainal milaini al-akhdarain, zai gaggawa ya sauri in ya zo wajen wannan kalan guda biyu koraye, wannan wuta guda biyu koraye, fluorescent ne, su ne milain akhdarain, za a gan su green. In ka zo wajen maza ana son su yi mai su yi sauri, sassarfa, sai ka ƙara. In kana wucewa sai ka yi normal tafiya da ka saba yi. Da ka dawo wajen, kana isuwa wajen, sai ka a ga ka canza giya, ka shiga number one, ko ba haka ba ne? Yawwa. Mala ya ce wasa'ayu, wasu sukan ce milain shine alamain, wannan alama guda biyu koraye. Ina fatan mun fahimta. Ko ka ce wuta guda biyu koraye. Ina fatan mun gane. Wasa'ayu sab'atu ashwaq. Mala ya ce shi sa'ayi zagaye bakwai ne, da haka tafiya bakwai ake yi. Bis yuhsab ko yuhsabu dhahab marra, akan lissafa tafiya a matsayin zagaye ɗaya, warruju'u marra, dawowa shi ma zagaye ɗaya. Da haka in ka tashi daga Safa ka tafi Marwa, ɗaya kenan. In daga Marwa in ka dawo Safa, biyu. Daga Safa in ka sake komawa, uku. In ka sake dawowa, huɗu. Ka koma biyar, ka dawo shida, sai ka sake komawa. Da haka za ka fara da Safa ka ƙare da ina? In ka samu wasu Marasa saiti mutum sai 14. Saboda abinda wasu suke lissafi, in ka je ka dawo shine ɗaya. Sai ka je ka dawo, to sai ka yi gaji tilis kafin ka gama. Da wani zai ɗauki abu kamar wani abu ƙaramin wasa ne. Wallahi in ka yi 14n nan za ka gane ba ka da wayo. Wallahi al'azim. A lokacin da muka yi aikin hajji haka na ga wasu ɗalibanmu mata ne sun fito suna ta haki. Karamakin la yaya wa su sun ji 14 suka yi. Insha Allahu akbar, kun yi exercise kun more. So tafiya dawowa, to haka ake lissafi. To sannan abu na huɗu wanda yake cikamakin umara, bayan mutum ya yi harami, ya ƙulla niyya, ya canza kaya, ya yi wanka, ya saka kayansa na harami, ya ɗau niyya daga miƙati, ya yi ta talbiya, ya zo ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi, sai mai sai alhalaku aw taqsir, sai ya je ya aski ko kuma ya yi saisaye. A nan misali wasu malamai suke cewa in mutum aikin haji ya je, ka san manzo Allah da ya zo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wanda suka yi aski addu'a sau uku, sannan yau masu saisaye guda ɗaya. Sai Allah ya gafarta wa wanda suka yi aski sau uku, sannan masu saisaye sai musu ɗaya. To kaga a nan by implication wanne ne ya fi? Askin gaba ɗaya shi ya fi akan mutum ya rage. A nan wasu malamai sai suke ba da shawara, in mutum misali aikin haji ya je, kuma interval ɗin bai da yawa tsakanin umara zuwa a zo a yi aikin haji, kuma ta yiwu in ya yi aski gaba ɗaya kafin in aka zo aka yi aikin haji zai zama gashi bai fito ba da za a sake yin askin. Ya san kowa yana da nature ɗinsa, wani gashi yana fitowa da sauri a kansa, wani kuma baya fitowa da sauri. Ya ce to mutum ya la'akari da yanayinsa, idan interval ɗin bai da yawa, in ka ga ka yi askin gaba ɗaya kafin a zo a yi aikin haji gashi ba zai fito ba, to gara a wajen umara ka yi saisaye, in aka dawo wajen aikin haji sai ka yi sai ka yi askin gaba ɗaya. Ka san yanzu an gama, ko ba haka ba? Yawwa. Malam ya ce fa yahliqu sha'rahu kullahu, sai mutum ya aske kansa gaba ɗaya, aw yuqassiruhu, ko ya saisaye shi ya rage shi, wa bihadha yakunu qad anha umratahu, to da wannan zai zamanto ya kammala umaransa, wa yatahallalu min ihramihi, sannan sai ya kwance ihraminsa. Ina fatar mun fahimta. Yanzu sai ya cire wannan farin kayan sai ya saka kayansa da ya saba sawa. Ina fatar mun fahimta. Kaga umara bai da yawa kuma bai da wahala, shi gaba ɗayansa ana yin sa a gama a cikin Makka ne. Ba maganan fita Mina, ba maganan fita Arafa, ba maganan zuwa Muzdalifa, ba maganan duka waɗannan jefe-jefen shaiɗan ɗin, duk babu. Fahimna? Kaga shi baki ɗaya a cikin ƙwaryar Makka kayi ka gama. Ihrami ne, ɗawafi, sa'ayi, sai aski, shikenan an gama. Muna roƙon Allah ya yi mana dacewa, ya karɓi ayyukanmu, ya yafe kurakuranmu. To sai mu tsaya a nan, mulakhas sifatil hajj, in ya so sai mu tashi a kai a sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Kamar yadda malam ya talkhis na yadda ake aikin umara, sai ya talkhis na yadda ake aikin hajji, sannan ya kammala da dogon hadisin Jabir da kuma ziyara na siffar hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya mana dacewa, Allah ya karɓi ayyukan mu baki ɗaya, ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta zunubanmu, ya azurta mu da wannan aiki mai albarka. Wanda bai taɓa yi ba Allah ya ba shi dama yi, wanda suka taɓa yi muna roƙon Allah ya sake maimaita masu. Allah ya mana dacewa baki ɗaya. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Baba, ban gane maka ba, ka shirya zaka so